Kuma ni Yahaya Masussuka, wallahi da ana biye ta tawa, duk wanda zai auri ɗiya, gidan shi ne shi zai kwanta. Saboda haka ya sayo mata kayan ɗaki, shi zai kwanta wannan abun fa. Saboda haka ya sayo abin da yake iya saye ya zo ya jera, kuma matar shi ce, shi zai yi mata sutura. Saboda haka ɗiya ka nema na kawo ma ɗiya, zancen ka sa ni in ci bashi bai taso ba, zancen ka sa in ci ramci har in bar gari bai taso ba. In baka ɗiya, duk irin daraja ta mace da mutuncin mace da kiman mace, in ɗauka in baka, kuma kana jira yana kawo ma katifar da zaka danne ta, kai wani ɗan ne wayo ne.
Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Darasin mu a yau muna so ne mu ba da shawara ga kamar yadda ya kamata a gabatar da muƙabala da masussuka. Wato, muƙabala da 'yan tatsine tana da wahala idan ba a iya ta ba, kuma muƙabala da 'yan tatsine ba ta da wahala ga wanda iya ta. Abu na farko dai, akwai buƙatar zaɓen malamai waɗanda suka san tatsine. Duk iliminka, idan baka san abu ba, to kana iya ka rashin nasara a ciki. Kenan waɗanda za su yi muƙabala ya zama sun san aƙidun tatsine tun farko haƙira har ila yau mina haza. Yana daga cikin malaman da muke ganin suna iya wannan muƙabala a Najeriya, akwai malami na nan wanda ake rubuta Ɗahiru Ahmad, duk ga bidiyon shi ana rubuta Ɗahiru Ahmad. Wannan malamin yana iya fafatawa da 'yan tatsine, amma akwai buƙatar kafin muƙabalar ta zo ya ƙara bincike bisan aƙidun 'yan tatsine tun harkonsu har zuwa yanzu. Domin cikin fafata da yake da 'yan tatsine, mun gani akwai wasu abubuwa nashi da gare su, abubuwa nasu da yanzu ne kaɗai yake jin su, kenan bai bibiye su can baya ba. Abu na biyu, akwai Lawan Triumph. Lawan Triumph Kano, shi ma yana iya fafatawa da waɗannan 'yan tatsine. Wato, abu na uku, akwai Yusuf Asadus Sunnah, shi ma yana cikin wanda suna iya fafatawa da 'yan tatsine, sai dai akwai buƙatar ya sake usulubi. Abu na gaba, akwai Sheikh Baffa Hotoro, shi ma Baffa Hotoro muna ba da shawara yana cikin wanda suna iya fafatawa da 'yan tatsine, sai dai shi ma akwai abin da ya kamata ya kula da shi. 'Yan wannan masu albarka, abu na farko dai, wato a samu lallai malamai su san aƙidun tatsine. Alƙur'ani ya ce, "Wala taqaf ma laysa laka bihi ilm." Kada ka bibiye abin da baka da ilimi a kansa. A samu sun san aƙidun tatsine tun daga na Marwa Mai Tatsine har yanzu. Abu na biyu, sannan kuma su san inda matakan 'yan tatsine suka kai. A samu wanda sun san tatsawur na tatsine tun daga Mai Tatsine har yanzu, a san wato mataki-mataki har inda ɓatansu ya kai yanzu. Abu na uku, wato mutum ya san karkasuwar 'yan tatsine. Ma'ana, wato a duniya ban san wasu masu aƙida da suka rarrabu ba kamar 'yan tatsine. Akwai buƙatar sanin inda suka kai. Wato misali, yanzu daga cikin masu 'yan tatsine akwai waɗanda su a wurinsu babu mala'iku sam. Daga cikin masu 'yan tatsine akwai waɗanda su wurinsu wato Alƙur'ani ma ba Annabi Muhammad ne ba sallallahu alaihi wasallam aka fara sabko mashi. A'a, shi kai ne annabin rahama wai ya iske shi a duniya. Wato Annabi Musa da shi ya yi aiki, Annabi Isa da Alƙur'ani ya yi aiki. Abu na gaba, akwai wato 'yan tatsinan da sun kai cewa babu Linjila, babu Attaura, babu Zabura. Wato, to duk me ya kai su ga wannan? Duk wurin ƙoƙarin kauce ma ruwaya, saboda an ce Alƙur'ani ruwaya ne, to suke ƙoƙarin sai sun wanke Alƙur'ani daga ruwaya, har suka shiga cikin wannan kafirci wanda yake mai girma. Da haka na ji fafatawa Baffa Hotoro da su yana maganar ruwayar Warshi, ruwaya Hafs, akwai buƙata a ce ya san matsayinsu can baya, wurin ƙoƙarin kauce ma ruwaya ne har ta kai suka ce Alƙur'ani ma baya da surori, sai dai ayoyi. Da haka akwai buƙatar sanin wannan ne. Abu na gaba, akwai buƙatar sanin to daga cikin wannan karkasuwa na 'yan tatsine, wani kaso ne, wani kalar 'yan tatsine ne za a fafata da su, waɗanda tatsininsu ta kai daidai ina ne. Wannan akwai buƙata. Yanzu misali kamar Masussuka, Tatsinin shi bata kai inda ba ya bar sallah gaba ɗaya ko ya mai da raka'a ɗaya, bata kai ba inda ya ce Ka'aba gunki ce, bata kai ba inda ya ce ba a zuwa Maka aikin hajji, bata kai ba inda ya ce babu aljannu, bata kai ba inda ya ce babu mala'iku. Yana da shi shi yana daga cikin ma'an da sun yarda da wannan Alƙur'anin abin da yanda yake daidai ne, yana da surori, yana da ayoyi da sauran ire-irensu. To don haka nan a san irin shi ne za a fafatawa da shi. Abu na gaba, wato akwai abin da ya kamata a fara da shi idan za a fafata da 'yan tatsi ne. Na farko, tambaya ta farko da muke ba da shawara a tambaye su, shin wai malami yana da ikon haramtawa ko halittawa? In ya ce e, ya kafirta, domin Alƙur'ani ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wato ko suna da abokan tarayya ne, ya zama gunki kenan, abin bauta da suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini ba. To bayan dole shi ce wato malami bai da ikon haramta ko halitta, sai a ce musu, to yaya kuma suka haramta aiki da hadisi? Ko wata aya ke da kwai cikin Alƙur'ani da ta haramta yin aiki da hadisi? Kenan wannan yana rusa tun asalin aƙidar tasu, a ganar da su jahilci ne tun daga Fatiha hannasi, babu inda Allah ya ce kar a yi aiki da magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarya suke. Idan mutum yana son ya san wannan, ya nemi karatuttuka na da na gabatar wajen karatu 40 da wani abu, inda nake bayani akan ƙarya 'yan tatsi ne ga Alƙur'ani. Kenan ka rubuta ƙarya 'yan tatsi ne ga Alƙur'ani ga YouTube, za a turo maka su gaba ɗaya, sai ka saurari ayoyin da suke shubha da su, ka ji yadda muka fasarta su cewa jahilci ne suke, ƙarya ce suke ma Allah. Babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta aiki da maganganun ma'aiki, hamma na malamai. Abu na gaba, wato bayan an tambaye su wannan, to sai a ƙure su ciya kun gane duniya gaba ɗaya yanzu a gane ‘yan tatsi ne, ƙarya suke yi, Alƙur'ani bai haramta yin aiki da hadisi ba. To yan wana masu albarka, daga nan bayan an tabbatar da cewa ƙarya suke, to sai abu na gaba, wato shi ne kar a yarda da su kawo hadisinsu, kar a yarda su kawo hadisinsu. Mi nake nihi? Tun farko za a nuna musu, to kamar hayan da ba ku yarda da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ma ba mu yarda da naku ba. Ba ku cewa kar a yi aiki da hadisan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a yi aiki da hadisanku. Menene hadisansu? Wanda duk bai iya wannan ba, to bai iya muƙabala da ‘yan ƙalaƙato ba. Kuma duk wanda bai yi wannan ba, to ya ja wato abin nan muƙabala da ƙalaƙato ta yi tsawo. Amma da an riƙe wannan guda ɗaya tak, to muƙabala ɗan ƙalaƙato ba ya da wahala kuma ba za ta yi tsawo ba. Shi ne, kamar yadda kuka ce annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wato tilawa kaɗai ma musulmi ya kawo musu Alƙur'ani kawai ya tilawa bai yi sharhi ba, haramun ne ya ƙara da kalmar shi ko ƙwara ɗaya. To kuma haramun ne ku ƙara da kalmar ku ko ƙwara ɗaya. Annabin rahama ma bai da izinin sharhin Alƙur'ani, ayon Alƙur'ani bale ku, da haka dole sai dai ku ja aya ku tsaya bakin kalmomin da ayar ta zo da su, ba su da izinin ƙara kalma ko ɗaya. Wanda duk ya riƙe wannan kaɗai, to muƙabala ɗan ƙalaƙato har ya faɗi. Amma in a bar su su yi ta zura maganganunsu, to za a yi ta wahala ne. Kuma kenan yanzu mu za mu yi aiki da hadisansu bayan su sun ƙi aiki da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce, to ya za a yi muƙabala ba a saurari maganganunsu ba? Ai mintuttuka za a ba su, kun ba ka da izinin ka shiga cikin maganarsa sai sun ƙare. Kar ku damu, dama an gaya musu, to duk kalmomin da kuka yi waɗanda ke wajen Alƙur'ani za mu rubuta su, kuna hiɗi muna rubuta kalma kalma. Bayan kun ƙare za mu nemi ku kawo ayoyi bisan wannan kalmomin. Duk kalma guda da ka faɗi sai ka ba da aya, ina aya da ta ce haka nan. To.
To da an yi wannan ma muƙabala har ta ƙare. ‘Yan uwa masu albarka, abu na gaba shine ba za a karɓi tawilinsu ba. Kaman yaya? Ba za a karɓi wato su ɗora fasarta Alƙur'ani ba da irin ra'ayin da suka ga dama, su riƙa yi ma Alƙur'ani fassara ta izgili da sauran ire-irensu. Duk lokacin da suka fasarta ayoyi da wata fassara tasu ta tawili wadda ta saɓa ma fahimtar musulmin duniya baki ɗaya, to za a ce musu wannan fasarar taku, wato waye magabacinku, ta saɓa ma fasarar da musulmin duniya suka sani. To kamar yadda ba ku karɓi fasarar manyan malaman duniya ba, mu ma ba za mu karɓi taku ba. Domin a musulunci, musulunci yana da shugabanni, musulunci yana da malaman shi na duniya bisan kowane fanni. Ma'ana, fannin tafsiri ne akwai a'imma na tafsiri, wato a'immatu tafasir. Fannin lugha ne akwai a'imma, fannin fiqhu ne akwai a'imma, duk wani fanni akwai a'imma, ‘yan uwa masu albarka. To don haka nan, kamar yadda ku ‘yan tatsi ne ba ku yarda da maganar manyan malaman duniya ba, to mu ma duk inda kuka fasarta abin da ya saba ma abin da musulmin duniya suka sani, mu ma ba dole ba ne mu karɓa. Ba za ku yi watsi da maganganun manyan malaman duniya ba, ku zo da fasara abin da musulman duniya ba su sani ba, kuma mu mu bi ku mu karɓa. Wannan kenan. Wato, abu na gaba kahin muƙabala, akwai buƙatar duka malaman da za su yi muƙabala da waɗannan bayin Allah su saurari muƙabalolinsu na baya. Kamar yanzu, abin nan ne ya shi MB ya sha yin muƙabala baya, sai a saurari muƙabaloli ne za a gane usulubin shi. Shi ma Masussuka ya sha yin muƙabala baya, za a saurari musu usulubin shi. Sannan akwai, ina ji kamar hadda wato Usman Ɗangungu. To Usman Ɗangungu muƙabalolin da ke gare shi irin na da ne duk mun san su, wato abin nan ne ya wanda lokacin wato ga malamai akwai karamcin ilimi, cin mutunci ne yake da wulakanci, sai mutum dole ya watsi da shi. To wannan karin kar a ba shi dama ya yi wannan. Sai an tabbatar mashi babu zagi, babu wulakanci, babu cin mutunci. Dole magana ce ta ilimi, da inda ya ta ya ratse sai a maido shi. ‘Yan uwa masu albarka, ku sani aƙidu guda uku ba sa tallatuwa, idan aka ce a tallata su suna rushewa ne. Shi ya jawo kuka ga halin da yanzu ɗariƙa ta shiga ciki. Dama ɗariƙa ba a tallata ta, kuma ba a ƙalubale game da ita, tana rushewa. Abin nan Tatsine ba a tallata ta, kuma idan aka ce ai ƙalubalen malaman duniya game da ita za ta rushe ne. Haka Shi'a, ita ma ba a tallata ta. Abin da haisa Tatsine ta kaiwar haka ba ta rushe ba, akwai waɗanda su suna tatsinin su ne amma ba su yarda su riƙa jayayya da malaman sunna. Me yasa magana ta hi wato da abin nan ta hi alaƙa da Masussuka? Masussuka shi kaɗai ne cikin 'yan Tatsine yanzu wanda yake shiga wato réseaux sociaux kuma yana ƙalubalanta cewa shi gashi aƙida shi kaza kaza. Yana ƙoƙarin tallata ta kuma yana ƙoƙarin kariyarta kuma yana ƙoƙarin fafata da malamai. Ai Tatsine duk wanda ya mata haka tana rushewa ne. Shi sa kuwa haka hi damuwa da shi, amma Masussuka ba shi ne ma babban malamin 'yan Tatsine ba. Kun ba shi ne ya yi duk sauran 'yan Tatsine iya wa'azi ba, a'a, shi karambanin shi sanyawa ga réseaux sociaux aka san shi. Wato ina son mutane su san wannan. Da aka Tatsine da ɗariƙa da Shi'a su wasu addini ne da ake yin su a ɓoye, amma tallata su ba yiwuwa, da an tallata su suna rushewa ne. Shawara ta gaba kuma, duk abin da za a tattauna da 'yan Tatsine, kar a tattauna da su akan wasu abubuwa waɗanda ba su hitowa ƙarara. Komi za a rubutawa cikin maganganunsu da za a tattauna da su, a rubuta abubuwan da da mai hankali da jahili da mai ilimi, kowa ya saurara ya san wannan abun bai yi daidai da musulunci ba, kuma abubuwa ne da ba za su samu dama su rataye a yi ta shillo ba. La, a zo da abubuwa da suke ƙarara cikin duka abubuwan da za a tattaunawa da su. Ɗaya kenan.
Abu na biyu kuma, duk abin da za a zo da su a tuhume su, ya zama akwai bidiyon shi ko kuma akwai odiyon shi. Ana iya sanyawa ga inda kuka gayi abin. To cikin maganganunsu a zaɓo waɗanda duk mai hankali in ya saurara ya san wato ƙarya ne, ko kuma ya san kafirci ne, ko kuma ya san jahilci ne. Duk abin da za a sa ya zama haka. Abu na huɗu, ko kuma ya san hujja ne a kansu. Yanzu misali, akwai inda Masussuka yake bayani akan kasuwanci, fatawar kasuwanci. Kaga hujja ne akan shi, maganganun da ya kawo ba ya iya kawo aya a kansu. Misali, akwai inda Masussuka yake bayani akan zakka, maganganun da ya kawo hadisan shi ne, ba ya iya kawo aya a kai. Akwai inda Masussuka yake magana akan aure, wai shi ya ce hamma in za a bi ta tashi, ji kalmar in za a bi ta magana shi. Kenan zuba aya ba, ba hadisi ba, shi ma Masussuka yana da tacewa cikin addini. In har za a bi ta ra'ayin shi, ya ce duk mace duk wanda aka ba aure, to kar a kai mishi gado, kar a kai mishi wane ne, ya ce ai kai angon kama rena mutane wayo, ya sai an kai maka katifar da za ka kwanta da mata bayan an baka aure. Yanzu duk wannan maganganun na Masussuka gaba ɗaya babu aya, maganganun shi ne, hamma ce in za a bi ra'ayin shi, kenan Masussuka yana da ra'ayi. Abu na gaba, wato duka kalmomin da za su kawo, a tattaro su a ce musu wannan ho maganganunku ne, ba Alƙur'ani ba ne. Don haka nan kenan kuma ba Alƙur'ani kuke bi ba, maganganunku ne kuke bi. Misali, mun fafata da wani ɗan Kala Ƙato, ya yi mini vocal guda shida, amma cikin vocal kenan guda shida, cikin vocal guda ɗaya tak ya kawo aya. Ita ma wato bai fasarta ta duka, ya ɗan fasarta kan mahallin shahid wani ɗan kalma. Amma vocal biyar gaba ɗaya ɗumumuwan shi ne, hadisin shi ne. Sai na ce mashi, don haka shi yasa muka ce, wato ba Alƙur'ani kuke bi ba, kuna bin maganganunku ne da maganganun malamanku, amma kuma kuna nuna ma mutane kamar Alƙur'ani kaɗai kuke bi, alhali ƙarya kuke. Yace yanzu nan kaga vocal wato shidda ka turo, amma cikin vocal guda kaɗai ke da kwai aya. San ce to yanzu waɗannan vocal guda biyar da ka turo mani, amma babu aya ko guda. Shin abu na farko, gaskiya ne su ko ƙarya? Waɗanga maganganun naka, ƙarya ne su ko gaskiya? Ya rasa ansar da za a ba. Ni ce kuma abu na biyu, ai da ka turo su kana so ne in yi aiki da su ko? Ya ce eh. San ce kenan in na aiki da su yanzu Alƙur'ani ne aiki koko da maganganunka? To ya za ku cewa maganganun Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ba su isa a yi aiki da su ba da duk na manyan malamai na duniya, amma kuma ku za a yi aikin naku maganganu ɗaya? Kun mance da kun ce duk abin da ba Alƙur'ani ba ƙarya ne, kina yanzu waɗannan maganganun naka ƙarya ne. Dalilin fahimtar shi kenan da cewa Kala Ƙato jahilci ne, Kala Ƙato ƙarya ne. Yana daga cikin abin da ya kamata a kawo cikin tattaunawa da su, wato nuna musu cewa Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ba abu guda ne ya ce ya yi ba. Na karanto cikin bayanan da ne bisan Kala Ƙato, duk wanda ke so ya rubuta ƙarya 'yan tatsi ne ga Alƙur'ani za a bashi darussan duka. Misali, a farkon suratul Juma'a, Allah subhanahu wata'ala Allah ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kaga tilawa kenan, su kuma sun ce annabin rahama tilawa kaɗai ya zo yi mana. To da aka ce yatlu alaihim ayatihi, an tsaya bakin nan, aka ce wayu zakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Yanzu kaga cikin wannan aya kaɗai Alƙur'ani ya ce annabin rahama abu huɗu yake yi. Tilawar da suka ce ai shine a karanta mutane Alƙur'ani kaɗai ko eh, to annabin rahama Allah ya ce yana yin tilawai. Shine yatlu alaihim, kaga daga nan aka samo tilawa. Wa yuzakkihim Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Allah ya ce abu huɗu yake yi, ‘'yan tatsine sun ƙaryata sun ce ɗaya yake yi, kaga ƙaryata Alƙur'ani kafirci ne. Sannan abin da zan kwatanta muku, duk wanda zai magana da ‘'yan tatsine kar ya yi amfani da usulubi mai sauƙi, a'a, ba yi ga ‘'yan tatsine. Dole sai duk inda aka yi kafirci ka ce kafirci ne kawai. Abu na gaba, Alƙur'ani mai girma ya bayyana wurare da yawa wanda yake dole ka san Alƙur'ani mai girma bai ce tilawa ce kaɗai annabin rahama ya zo yi man ba, wanda duk ya ce haka ya kafirta, ya ƙaryata Alƙur'ani. Wanda ke son ya gani abubuwan da annabin rahama Allah ya aiko shi ya yi mana, ya koma ga karatuttuka na, na kawo ayoyi sama da 40 duk bisan wannan magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa, Allah ya ba malaman sunna nasara akan 'yan bid'an tatsine.